Ok, yadda za ka siya datan nan da farko kafin ka siya, abin da za ka fara za ka duba cewa SIM ɗinka za su baka offer nan ne ko ba su baka ba. Za ka buga 121, eh za ka zaɓi 201. So ni na zaɓi 2. Zai kawo wani wannan page da kuke gani. To za ka ga cewa offer ta shine zan siya 50 gig akan naira 6,000. So ban tura katin ba saboda na fi so na yi confirming before na tura kati. Na shigo gun da zan tura kati, ba send money ba, bill, airtime, bara ya buɗe. To za ku ga so MTN, na zaɓi MTN. Zan siya kati, bari na sa number waya. Ok, my number. Zan siya kati na 6K. Gashi nan ina siya, sun ce in sa pin. Ok, as you can see yanzu na siya kati. So I hope kati na haka ta shigo, za ka ga cewa da ta shigo sun mun alert ɗin wani haukansu. So ba su nake ba, ta su nake ba, ta nan nake. Yadda za a yi shine na zo nan zan zaɓi number 2 zan siya. Sai in ƙara zaɓan activate kamar haka. Za ka ga cewa 25 gig zan iya transfer ta, 25 gig kuma as bonus. To za ka ga cewa I have successfully buy kaza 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 for this month. Ok, to za mu zo ma MTN mu duba mu ga balance. Ba balance, mu ga kamar ya datan yake kenan. Ok, kamar yadda kuke gani na shigo ma MTN. Za ka ga cewa ina da shingon datan da zan iya transfer shi ma, za ka ga ina da 28 gig a nan. Sannan ina da bonus 25 gig. So wannan shine yadda za ka siya 50 gig akan naira 6,000. To yadda za ka gane cewa ka ci riba ko kuma ya ne, to za ka zo ka ce 6,000 divide by 50. Kaga ka siya kowane 1 gig akan naira 120 kenan. So kaga ka ɗan samu riba ko kuma in ce ka ɗan kwarfe su dai. So thank you, thank you.